Da abin da yake faruwa mara daɗi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa ƙarshen shi ya zo. Allah subhanahu wata'ala, duk wata matsala da duk wata damuwa da ke cikin ƙasar nan tamu, muna roƙon Allah ta'ala ya ɗauke mana ita, ya kawo mana ƙarshen ta. Ita addu'a da ake, jama'a, addu'a ta alƙunutu, wato addu'a ce ta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayin da wani abu mara daɗi ya sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana alƙunutu mai tsawo, sai ɗauki wata ɗaya kullum sai yayi. To kaga kenan addinin Musulunci ya karantar da mu irin wannan wato sunna, kuma bai kamata ba a ce mu musulmi muna yin sanyi da ita, an mu zanki nuna kamar ma mun gashi. Ba a kosawa da addu'a. Kuma ita addu'a kullum cikin jama'a, ba a san wane ne ke cewa amin Allah ya karɓa ba, sabanin kai kaɗai za ka yi. To kamar inda ba ka gajiya da hita kasuwa, hita wurin aiki, neman abinci, to bai kamata ba a ce ka gaji da addu'a. Ba a gajiya da ita. In ka gaji da addu'a, Allah subhanahu wataala sai ya ƙyale ka, ya barka ka ware daga mutane, shikenan. To bai kamata mutane su ɗauki addu'a ba su maida ta wani abu daban, cewa ko wani ake ma ko wasu. A'a, addu'a ce muke yi ga ƙasa gaba ɗaya. Shugabanni dole mu musu addu'a, Allah ya ƙara gyara mana su, domin kullum muna masu addu'a suna gyaruwa, gyaruwa mu ci. In ko muka bar su babu addu'an, ba mu kama masu, to duk wata baran ma in ta faru, kanwa za ta karewa? Kan mu za ta karewa. Saboda haka kenan addu'a tana da amfani, kuma ba su kada yake ma ba, ana ma shugabanni da mataimakansu da mataimakan mataimakansu da 'yan kasuwa da talakawa da malamai da almajirai, kowa da kowa ake ma addu'a, da ƙasar ita gaba ɗaya. Damunar da ke ciki, muna fata Allah subhanahu wataala ya sa ta zamanto ƙarshen matsala abincin mu ce. Saboda haka duk addu'a muke kan komi: kasuwanci, aikin yi, aikin hannu, aikin gwamnati, aikin abin nan, aikin da yake na mutum ne shi kadai, duk muna addu'a ne Allah subhanahu wataala ya taimaka ma kowa. Ba wani mutum kadai ake ma addu'a shi kadai ba, a yi mashi, a yi ma kowa. Domin wanda muke ma addu'a, shugaban kasa, shi ya samu mai addu'a. Kun ga kenan dole mu sa gaban mai addu'a. To amma dan mun mashi baya hana kuma mu mai sauran mutane addu'a. Kowa sai mun mai addu'a, kowa da kowa. Wannan addu'a ta shafi kowa. Saboda haka yan uwa musulmi, mu bari yin sanyi da wannan addu'a ta alƙunutu. Dama ce, kuma kun ga ba kullum ake yin ta ba. Yanzu rabon da mu zanna haka irin wannan rana ta Lahadi mu yi addu'a, an kai wajen wata nawa rabon mu da irin wannan? Kenan ba kullum ba ne. Ya kamata duk lokacin da aka samu wannan dama, tana yiwa kana da wata matsala daga cikin matsalolinka, a taɓo a yi addu'a kan maganin wannan matsalar taka. Kaga kenan akwai amfani, akwai fa'ida. Amma wasu su zanki buɗe baki kai mu mun gaji ba mu zuwa. To duk wanda ya gaji ba ya zuwa, ya makan shi. Wallahi duk wanda bai zo ba kan shi ya cuta, bai cuci kowa ba. Ko mun bi muka tsaya muka yi addu'an nan, Allah subhanahu wataala, tunda mun yi addu'a, Allah zai karɓa mun mu ta mu din. Sai kuma ka je can, manzo Allah ya ce Allah ba zai gaji yana baku ba sai in kun gaji. To saboda kan mutum ya gaji da abin da ake bashi, ya ce shi ya ishe shi, shikenan, sai Allah ya ƙyale ka, ya ba wanda bai gaji ba ya ta bashi. To bai kamata ba a ce muna sanyi da ainihin addu'a. Addu'a fa an ce silahul mu'min, makami ce wadda kake ya kashe dan da shi, makami ne mai ƙarfi, domin akwai bala'o'i da musibobi marar daɗi da suke tahowa, ba mai maganin su. La yaruddu alqadar, aka ce illa mi? Illa du'a. Ba abin da ke mai da kaddara ta koma. Kaddara ce Allah ya rubuta ma, ita ma addu'a kaddara ce ai. Sai addu'a kullum. In kana addu'a, to baka san musibu ta dama, ta hagu, ta gaba, ta sama suna saukowa, baka sani ba ta ina za su zo maka, kuma Allah na ta ture maka su. Sakamakon mi? Sakamakon addu'a da kake. Domin Allah ya alkawari, ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Saboda haka Allah ta'ala ya alkawari cewa zai karɓa mana addu'a matuƙar dai muna addu'a. To bai kamata muna sanyi ba. Wato wani lokaci ba ka da damar yin addu'a, ba ka da damar ka yi addu'a, amma ga dama ta samu, wani za yi ka zangi cewa amin. Ba dama bace da ya kamata ka amfana da ita ba. Baka san ma kai me za ka faɗi cikin addu'a ba. Za ga mutum yana addu'a bai san me yake roƙo ba, amma sai Allah ta'ala ya gama shi da wani malami ko almajiri wanda zai yin addu'a, ya mai addu'a da ta tattaro duk matsalolin shi gaba ɗaya. To saboda haka bai kamata muna musulmi ba zan kijin muna cewa mun gaji da addu'a. Ba a gajiya da addu'a. Addu'a nan ta alƙunutu mun daɗe muna yin ta, ba yau aka fara ta ba.
Mun daɗe muna yin ta, ana ta yin ta tun ba a zo wannan mulkin ba muke addu'a alƙunut. Duk lokacin da wani bala'i ya sabka, ko aka kashe sojoji, ko aka kawo hari, tun lokacin siyasa addu'a muke ta alƙunutu. Mu yi juma'a, mu yi radda ba juma'a muna yi. Kenan ba wani abu ne na wani lokaci da ya zo ba. Mu 'yan ƙasa ne, muna kishin ƙasanmu, muna kishin al'umma, muna kishin addininmu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yaye mana duk matsalolinmu. Kullum addu'a muke yi, cikin sujada muna addu'a, in mun yi karatu muna addu'a, in mun yi wa'azi muna addu'a. To kuma wannan wata dama ce, wannan wata sunna ce ta musamman da manzo Allah ya koyar sallallahu alaihi wasallam, cewa idan wata musiba ta same ku, ku tsaya tsayin daka cikin sallah, ku yi ta roƙon Allah, ha Allah subhanahu wataala ya yi muku. To muna fata Allah subhanahu wataala ya yi mana, ya karɓa addu'o'in da muka yi. Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wato walhalin da muke ciki. Manyan baƙi da suka zo, ade na wannan kwamin tamu da ya zo, da kuma ainihi tsohon minista Muhtar Kasim ga yanan shi ma, da sauran bayan Allah, da sauran 'yan kasuwa, da sauran malamai da almajirai, da kuma sauran talakawa, da kowa ya zo na, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu zuwan shi albarka. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa albarkacin wani daga cikin mu, Allah ta'ala ya karɓar mana addu'ar mu. Allah ya yi mana duk matsalolin mu, ya kawo mana ƙarshen, ya kawo ƙarshen dukkan matsalolin mu gaba ɗaya. Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu cimaka mai albarka, ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka raba mana asiri duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.